Najeriya da Turkiyya za su ƙarfafa alaƙar da ke tsakaninsu ta fannonin kasuwanci da zuba jari yayin ziyarar shugaba Tinubu a Ankara. Nijar ta naɗa sabon ministan kuɗi a wani yanayi da wasu ke kallon matakin da rage tasirin firaministan ƙasar ke da shi. An kulle yarjejeniyar kasuwanci mafi girma tsakanin Indiya da Turai da za ta wakilci kashi 1 bisa 3 na hada-hadar duniya. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya samu kyakkyawar tarba daga takwaransa na Turkiyya Recep Tayyip Erdogan bayan saukar shi jiya a Ankara a wata ziyarar aiki da nufin ƙarfafa alakar ƙasashen biyu. Sai dai dan tuntuɓan da shugaban ya yi a lokacin da ake masa faretin ban girma ya haifar da cece kuce a sassan Najeriya. Ga Ahmad Abba da ƙarin bayani.
A ziyarar wadda ita ce ta farko zuwa Turkiyya tun bayan ɗarewarsa shugabancin Najeriya, Shugaba Bola Tinubu ya ce ƙasashen biyu sun sanya hannu kan yarjejeniyoyi da dama da suka hada da haɗin gwiwa kan horar da sojoji da tsara manufofin ƙasashen waje da ma manyan makarantu da dai sauransu, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Turkiyya ya nakalto. Turkiyya da Najeriya mai yawan jama'a a nahiyar Afirka na da kyakkyawar alakar diplomasiya tun daga ranar 9 ga watan Nuwamban shekarar 1960. Ko a baya-bayan nan Najeriya ta ƙarfafa alakar tsaro da Turkiyya, inda rundunar sojin sama ta Najeriya ta sayi jiragen sama marasa matuka da jiragen yaƙi masu saukar angulu har guda shida daga Turkiya. A nata ɓangaren Turkiya, kamfanonin ƙasar sun daɗe suna aiki a fannin gine-gine da makamashi da ma tufafi da masana'antu a Najeriya. Wani batu da ya ɗauki hankali yayin wannan ziyara shine ɗan tuntuɓe da shugaba Tinubu ya yi har ya faɗi ƙasa, wanda bai hana shi ci gaba da gudanar da abin da ya kai shi ba, sai dai 'yan Najeriya sun ci gaba da tafka muhawara a kafofin sada zumunta dangane da ƙoshin lafiyarsa.
To kamfanin samar da man fetur na Najeriya NNPCL ya sanar da gano wata sabon rijiyar mai a gabashin tekun yammacin yankin Neja Delta. Babban jami'in yaɗa labaran kamfanin NNPC Andy Odi ya fitar da wannan sanarwa wadda aka wallafa a shafin yanar gizon kamfanin. Kowane tasiri gano rijiyar man za ta yi ga tattalin arzikin Najeriya? Dr. Muhammad Ma'az masanin tattalin arziki ne da ke tare wato jami'ar tarayya ta birnin Kebbi ya mana tsokaci.
Kowane ɗan Najeriya ya sani cewa wannan crude oil da ake samuwa a Niger Delta shi ne ƙashin bayan tattalin arzikin Najeriya. Na ce haka ne saboda in ka duba ta nan ne kuɗa Najeriya ke samun kuɗaɗen shiga. Sannan ma darajar naira ma ta kacanka dogara ga wannan crude oil ɗin, saboda shi ne muke saidawa mu samu kuɗaɗen ƙasashen waje. To in ka duba, Najeriya ba ta iya cika kwatatta da crude oil wanda OPEC sun ka bata saboda dalilai masu yawa. So kaga samun wannan rijiyar babba mai tasiri haka zai sa Najeriya ta ƙara haƙo crude oil ɗin kuma ta saida shi kasuwa duniya don ta cika wannan kwatatta ta da ba ta iya cikawa, wanda yake wannan zai sa kuma kuɗaɗen shigar da Najeriya ke samu ya ƙaru.
Kalaman Dr. Muhammad Ma'azu. An yi nasarar dawo da lantarkin Najeriya bayan durƙushewar babbar tashar samar da lantarkin ƙasar a jiya Talata da ke matsayin karo na biyu da aka fuskanci wannan tangarɗa cikin shekarar nan. Shugaban jamhuriyar Nijar ya naɗa sabon ministan kuɗi, abin da ke nuni da cewa an rage wa firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine ƙarfin iko, domin ko shine ke riƙe da wannan mukami a baya. To sai da yayin da wasu ke ganin cewa kamar an rage masa ɗawainiya ne, wasu kuma na ganin hakan a matsayin wani abu mai kama da siyasa a ƙarƙashin gwamnatin ta mulkin soji. Maman Sani Rufa'i mai sharhi ne kan lamarin yau da kullum a Nijar.
Ba rage mishi ƙarfi ba ne aka yi, kamar aikin ya mishi yawa, ga aikin firaminista kuma ga ministan kuɗi. To amma a raba ne aka yi tsakanin ministan kuɗin aka meka ma wani, shi ya ci gaba da riƙe mukamin shi na firaminista.
To kenan kuna ganin kamar wannan mataki da ita gwamnatin ta ɗauka ya yi daidai kenan, lura da cewar watakila aiki ne ya ɗan mishi yawa?
Musamman ma cewa kusan nan da wata 2 da suka wuce shugaban ƙasa ya hudo wata ayar doka wadda ta ake kamar ta kara ma firaministan ƙarfi ne, wanda aka wajabta duk wani minista ba zai tunkari wani abu ko tunkari shugaban kasa ya biyo ta fada firaminista. To ana ga kamar kenan kara mashi ƙarfi da aka yi a wancan lokacin, amma a yanzu kamar rage mashi ya wuri ne aka yi.
To ku 'yan ƙasa kamar kuna ganin kuna da cikakkiyar fajar cewar gwamnati za ta samu tafiya mai kyau sakamakon wannan matakin?
Wasu ana ga kamar haka ne, tunda shi wannan kin wanda aka naɗa shi Abdulrafa ana ga dama ya ƙware, tsohon ma'aikatan wurin ne, ya riƙe kamar bankin raya ƙasashen Afirka ta Yamma ta Afirka.
Kalaman Mamman Sani Rufa'i, mai sharhi a jamhuriyar Nijar. Shugaba Muhammad Idris Deby na shirin wani balaguro zuwa Faransa don gana da shugaba Emmanuel Macron a wani yanayi da ƙasashen biyu ke ƙoƙarin dawo da alhakarsu bayan fuskantar takun saƙa a